6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To labaran za a ji rundunar 'yan sanda ta janye gayyatar da ta yi wa sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi. Wasu da ake zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne sun halaka 'yan sa-kai 13 a can jihar Kebbi. Alamu na nuni da cewa Atiku Abubakar da na tattaunawa don shiga jam'iyyar SDP. A ƙetare kuma, Trump ya ce babu ja da baya ga tsarin ƙaƙaba haraji daidai lokacin da ƙasashen duniya ke fara ji a jikinsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ke yi ta cikin labaran barka da asuba na yau Litinin 9 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 7 ga watan Afrilu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkun su. Sunana Ahmad Kabu Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta janye gayyatar da ta yi wa sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu bisa hatsaniyar da ta faru a rikicin da ya bar baya da ƙura a ranar idin ƙaramar sallah. Tun da farko rundunar ta gayyaci Sanusi domin ya bayyana irin rawar da ya taka abin da ya janyo taɓarɓarewar doka da oda bayan kammala bukukuwan sallah. To sai dai a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar a ranar Lahadi, ya ce sun soke gayyatar ne bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki da kuma kaucewa sanya siyasa cikin lamarin. Adejobi ya ƙara da cewa jami'an sashen leƙen asiri na rundunar za su ci gaba da gudanar da bincike cikin adalci da ƙwarewa domin tabbatar da hanci da kuma nuna wa rundunar ba ta ɗaukar ɓangare.
A gefe guda kuma, rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta fitar da gargaɗi kan zanga-zanga da ƙungiyar dawo da fafutuka ta shirya gudanarwa a yau Litinin 7 ga Afrilun 2025. Wannan rana tana da alaƙa da ranar 'yan sanda ta ƙasa, wacce gwamnatin tarayya ta ware domin girmama jajircewar jami'an 'yan sanda. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar, rundunar ta nuna damuwa game da lokacin da aka shirya zanga-zangar, tana zargin cewa akwai yiwuwar wasu manufofi na daban da ke bayan hakan. Duk da haka, rundunar ta amince da haƙƙin 'yan ƙasa da gudanar da zanga-zanga a cikin lumana, amma ta bayyana cewa zanga-zanga na iya kawo cikas ga biki na ƙasa wanda manyan baƙi daga ciki da wajen ƙasar nan za su halatta.
Wasu da ake zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne sun kai hari garin More da ke cikin karamar hukumar Augie a jihar Kebbi, inda suka halaka wasu 'yan sa kai guda 13. Guda daga cikin al'ummar yankin ya shaida manema labarai cewa mambobin sa kan sun ɓuya a dazuka da ke kusa da garin bayan samun bayanan sirri na yiwuwar samun kai harin, inda ya bayyana cewa lokacin da 'yan ta'addan suka iso domin satar dabbobi, mambobin sa kan sun musu kwanton ɓauna, to sai da 'yan ta'addan sun buɗe musu wuta, wanda hakan ya yi sanadiyar kashe wasu daga cikin mambobin sa kan a wurin. Ya ce kawo yanzu an gano garokin guda shida daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu, kuma an binne su bisa ga tsarin addinin Musulunci, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike kan sauran. Dukkanin ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi domin ƙarin bayani hakan bai cimma ruwa ba.
A gefe guda kuma, ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta buƙaci gwamnatin tarayya da daƙile hare-hare da ƙungiyoyin 'yan ta'addancin ƙasar nan ke kaiwa, musamman ga al'ummomin da ba su ci ba ba su gani ba, wanda ba su da kariya a can jihar Plateau. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Farfesa Ta Muhammad Baba ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta ji matuƙar ɓacin rai fiye da misali dangane da hare-haren da aka kai a ranar 28 ga Maris a kan al'ummomin da ke ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da ƙananan yara. Ƙungiyar ta ACF ta ce hare-haren sun ƙara jefa adadi mai muni cikin ƙididdigar mace-mace da raunuka da lalata dukiyoyi da ƙungiyoyin 'yan bindiga ke haddasawa a arewacin ƙasar nan a cikin 'yan shekarun nan.
Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ACF ta sake jaddada matsayinta da take kai na cewa kowane sabon hari yana da muni fiye da kima. Ta ce lamarin yana ƙara tsananta raɗaɗin da al'umma ke ciki, musamman duba da ƙalubalen rayuwa da tattalin arziki da suke fuskanta.
A dai cikin labarin na barka da asuba, Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta musanta rahotannin da ke yawo a shafukan intanet inda ake zargin ana rashin gaskiya a tsarin bada gurbin karatu ga ɗalibai. Tana mai cewa rahoton ba gaskiya bane kuma yana iya cutar da al'umma. Jami'ar ta BUK ta musanta waɗannan rahotannin ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta na Mara Garba ya fitar a ranar Lahadi. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya ne hukumar JAMB ta tabbatar da cewa daga cikin sakamakon kammala makarantun sakandare guda 148 da aka gabatar wa Jami'ar Bayero domin neman gurbin shiga jami'ar kai tsaye, guda shida ne kawai suka kasance sahihai, yayin da sakamako guda 142 aka ƙi yarda da su. To sai dai Lamara Garba ya bayyana cewa abin da ake magana a kansa ya faru ne a cikin tsarin karɓar ɗalibai na zangon shekarar 2021 zuwa 2022, wanda yake nuna sama da shekaru 2 da suka gabata, inda waɗanda suka nemi gurbin suka gabatar da sakamakon jarabawa na bogi. Ya ƙara da cewa saɓanin yadda ake ɗaukar lamarin a matsayin wata matsala, hukumar JAMB ta yaba da yadda jami'ar ta kawo ƙorafin da kuma ƙoƙarinta na tabbatar da ingancin tsarin karɓar ɗalibai.
To har yanzu dai muna a birnin Daban, inda za mu je wato ƙaramar hukumar Dala kenan, inda shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Surajo Ibrahim Imam ya ƙaddamar da aikin gina hanyar da ta kai naira miliyan 187 a unguwar Gobirawa kusa da masallacin Juma'a na Ɗaiba. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ƙaramar hukumar Dala Hassan Aminu ya fitar, Alhaji Surajo Imam ya buƙaci ɗan kwangilar da ya gabatar da cewa aikin zai kasance mai inganci da kyau. Ya kuma roƙi ɗan kwangilar da ya ba wa matasan yankin kenan dama ta hanyar ɗaukar sa aiki a ɓangarori daban-daban na aikin. Shugaban ƙaramar hukumar ya yi kira ga mazauna yankin da su kula da kayan aikin da za a kawo, yana jan hankalin su da su guji barin miyagu su sace ko lalata kayan aikin. Ya bayyana cewa kamfanin Nomara Integrated Services shine aka baiwa kwangilar aikin, kuma an biya su kaso 50 cikin 100 na kuɗin aikin. Alhaji Sirajo ya ƙara da cewa ana sa ran aikin zai kammala a cikin makonni 4. A jawabin da wakilin kamfanin da ke aiwatar da aikin Alhaji Tasi'u ya yi, ya yi alƙawarin cewa za su kammala aikin a cikin sati 5 zuwa 6 tare da tabbatar da ingancin aikin da za su yi.
A fannin na siyasa, rahotanni sun nuna da cewa tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi suna cikin tattaunawa kan yiwuwar shiga jam'iyyar SDP, kamar yadda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen 2023 Adewale Adebayo ya bayyana. Adebayo ya ce wakilan waɗannan fitattun 'yan siyasar suna gudanar da tattaunawa kan yiwuwar sauya sheka zuwa SDP, wacce a kwanan nan ta karɓi wani tsohon gwamnan jihar Kaduna daga jam'iyyar APC. A lokacin da aka tambaye shi game da Obi, Adebayo ya bayyana a cikin shirin gidan talabijin na Channels na daren jiya cewa tattaunawar na ci gaba, amma har yanzu ba a tabbatar da komai ba. Yana mai cewa jam'iyyar tana maraba da kowane mutum. Obi, wanda ke da goyon bayan miliyoyin matasan Najeriya, ya samu matsayin na uku a zaɓen shugaban kasa na baya bayan tara kusan miliyan 6 na ƙuri'u. Atiku kuwa ya samu matsayin na biyu a zaɓen da Bola Tinubu ya na jam'iyyar APC ya lashe.
Har yanzu dai muna a fannin na siyasa, inda gwamnan jihar Abia Alex Otti ya bayyana cewa ba shi da niyyar yin takarar kujerar majalisar dattijai bayan kammala wa'adinsa na shekaru 8. Oti ya bayyana hakan ne a lokacin taron maraba da aka shirya masa don girmamawa, wanda ƙungiyar cigaban jihar Anambra reshen Aba ta shirya masa. Ya musanta rahotannin da suke nuna yana shirin neman kujera a majalisar dattijai, yana mai cewa wannan labari ba gaskiya ba ne kuma yaudara ne. Haka kuma ya buƙaci masu suka da su daina yaɗa irin wannan ƙarerayi, yana mai cewa ya kamata a buɗe fili na siyasa ga matasan Najeriya.
Akalla mutane 40 ne suka mutu yayin da kimanin 1,000 suka rasa matsugunansu sakamakon harin da aka kai makon jiya a ƙauyen Hoto da ke gundumar Maguna a ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Filato. Hakimin garin Hoto Mr. Marin Aradong shine ya bayyana hakan a lokacin da sakataren gwamnatin jihar Malam Samuel Jatau ya jagoranci wasu jami'an gwamnati zuwa ziyarar tantance barnar da harin ya haifar a jiya Lahadi a birnin na Jos. Gwamna Caleb Mutfwang ya bayyana hare-haren da kashe-kashen da aka yi a wasu sassan jihar a baya-bayan nan a matsayin laifin da aka tsara da gangan tare da ɗaukar nauyi daga masu cin moriyar rikicin, kasancewar ba rikicin manoma da makiyaya ba ne.
Sai dai hakimin ya ƙara da cewa maharan sun musu dirar mikiya tare da kwashe musu abinci da sauran kaya, inda ya yaba da yadda jami'an tsaro suka hanzarta kai ɗoki tare da roƙon da ƙara tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankunan da lamarin ya shafa.
To ƙarfe 6 har da mintuna 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da nake koko barka da asuban ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. To mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka dandalinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya kare harajin da ake kakabawa kan kayan da ake shigo da su, wanda ya jawo hankalin kasuwannin hannun jari na duniya. Yana mai cewa wasu lokuta sai ka sha magani domin yin gyara wani abu. A lokacin da yake magana da manema labarai a cikin jirgin sama na Air Force One a daren jiya Lahadi, Trump ya ce aikin yayi da zuba jari kenan za su koma Amurka domin ta zama mai arziki kamar yadda ta taba zama a baya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa Nauyi, Alhaji Haruna Kankara, ya ce jihohi kusan 20 ne har yanzu ba su fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ba ga ma'aikatan ƙananan hukumomin da malamai na firamare. Alhaji Kankara ya shaida manema labarai a ranar Lahadi cewa cikin jihohin da ba su aiwatar da tsarin ba har da jihohin Yobe da Gombe, sai Zamfara da Kaduna da Imo da Ebonyi da Cross River da Borno da kuma birnin tarayya Abuja, har ma da wasu ƙarin jihohi guda 11. Ya ce yayin da wasu jihohi suka fara biyan ma'aikatan jihohin sabon albashi, an bar ma'aikatan ƙananan hukumomi da malamai na makarantun firamare a baya, inda ya ce wasu gwamnatoci sun yi alkawarin biyan su amma har yanzu ba su cika ba. To sai dai shugaban na ƙungiyar Nago ya ce akwai fata cewa za a magance matsalar nan ba da jimawa ba. Dangane da 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi kuwa, Alhaji Kankara ya ce har yanzu Babban bankin ƙasa CBN bai tura wasiƙa ko sanarwa zuwa ga ƙananan hukumomin dangane da buɗe asusun ajiya na kansu ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
A fagen na wasanni, mai horaswar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham Marco Silva ya yaba wa dan wasan Najeriya Calvin Bassey bisa ƙwazon da ya nuna a wasan da ya yi a cikin nasara da ƙungiyar ta samu na 3-2 akan Liverpool a daren jiya Lahadi. A sauran wasannin da aka fafata kuwa, Manchester United da Manchester City sun tashi kunnen doki, yayin da Chelsea da Brentford suka tashi kowa na nema, sai dai Tottenham ta doke Southampton da ci 3-1.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 7 ga watan Afrilun 2024 ne Najeriya ke bikin ranar 'yan sanda ta ƙasa, wacce shugaba Bola Tinubu ya ayyana a bara domin tunawa da gudunmuwar da rundunar 'yan sandan Najeriya ke bayarwa wajen tabbatar da tsaro a ƙasar nan.
To ƙarfe 6 har da mintuna 15 a Gwangwazo da ke birnin Kano, daidai lokacin da labaran barka da asuba ya kammala, sai dai ga Binta da tishin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar rundunar 'yan sanda ta janye gayyata da ta yi wa sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu. Wasu da ake zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne sun halaka 'yan sa kai 13 a jihar Kebbi. Alamu na nuni da cewa Atiku Abubakar da Peter Obi na tattaunawa domin komawa jam'iyyar SDP. Daga ƙetare kuwa, Trump ya ce babu ja da baya ga tsarin kakaba haraji a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke fara ji a jikinsu.
Bokitin masaifa har abada ba na wanka ba ne. Bokitin masaifa har abada ba na wanka ba ne, karin maganar kenan wannan rana ta Litinin tushen aiki. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.